Muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani masoyi ko makusanci, ballantana mai agaji da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun yadda da haka cikin zukatanmu, muna faɗin haka da bakunanmu, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da 'yan tarzoma da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu fara series ne na kuɗuba. Ina tsammanin ba wannan ba ne na farko, ko? Na taɓa yin series na kuɗubobi akan abubuwa da yawa. Na yau za mu fara series, wato jerin gwanon kuɗubobi akan alaƙar addinai. Wataƙila in na faɗa da Turanci wani zai rikice. Interfaith dialogue, wato tattaunawa tsakanin addinai a matsayar hanyar samar da zaman lafiya a ƙasa. Idan za mu tattauna, abu na farko da ya kamata mu fara yi shine mu yadda cewa dai tashin hankalin nan mu yake cuta. Don Allah, in ka saba min akan wannan, don Allah kar ka banni in wuce, ka ce mun ba haka ba ne. Tashin hankalin nan mu yake cuta, kuma mu ɗin kana iya bayyana shi a irin yadda ka fahimce shi. Kana iya cewa mu musulmai, kana iya cewa mu 'yan arewa, kana iya cewa mu 'yan Najeriya. Wannan tashin hankali mu yake cuta. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ban ji ba. To dole mu nemo magani, amma fa sai in muna da hankali. In ka ga ba mu damu da neman maganin tashin hankalin ba, to mu hankulanmu na cikin tashin hankali ne. To da kashe-kashen nan da rikicin nan ɓangare biyu ne. Akwai inda masu addini ɗaya ne suke kashe kansu babu gaira babu dalili, kamar jihar Zamfara. Ai ba tsakanin wani addini da wani addini ba ne, ko? Kuma ba akan maganar addini ake yi ba, hasali ma ba a san akan me ake yi ba. Amma kamar jihar Kaduna, wani lokaci a Southern Kaduna zaka ga tsakanin musulmi ne da waɗanda ba musulmi ba, musamman wani lokaci da Kiristoci. Haka ne ko ba haka ba? A Jos fa haka abin yake, a Benue fa haka abin yake. To idan haka ne, shin akwai damar ni malamin, ni limamin ku, in ga fasto, in tattauna da shi, in ce mu ba ma goyon bayan rigima, kar ya kawo mana rigima nan, in ma yana cikin masu rigima? Akwai damar mu yi haka da shi ko babu? To amma in kuka ce akwai da baki kawai, wani sai ya ce daloli aka ba ku.
Saboda shi bawan dala ne. Duk wanda ka ji bayi da wata magana a bakinsa game da al'umma sai dala, to shi bawan dala ne. To amma mu bayin Allah ne, saboda haka za mu tambayi littafin Allah, me Allah ya ce ne akan tattaunawa tsakanin masu addini. Abu na farko da za mu yi in muna so mu fahimta, ina fata ana tare da ni. Abu na farko da za mu yi in muna so mu fahimta shine kalmar interfaith ba Hausa ba ce, ba kuma Larabci ba ne. To sai mun koma mun duba a harshen masu harshen ya take, sannan idan ta shigo cikin harshenmu ya za ta zama, sannan menene alaƙarta da addininmu. Amma kawai in ce interfaith shikenan magana ta ƙare, in faɗi abin da nake so, wannan zalunci ne. To sai mu tambayi 'yan boko. Na sa a masallacin na akwai suke sun sha ruwan boko sosai ya ishe su. Wata wani ya ce in yayi hutu ma sai ya ji okay. To yanzu muna so mu samu wanda ya san boko ya gaya mana me ake kira inter, domin kalmomin guda biyu ne, inter da faith. To menene inter? A bari in dawo da kai baya kaɗan, ƙila za ka fi ganewa. Menene intra? Intra. Me kenan? A ciki ko? Very good. Very good. Intra shine ciki, alaƙar ciki. Shi yasa akwai allura da ake yin ta intraven ko? Cikin me kenan? Cikin jijiya. To idan an samu intrafaith dialogue, to tattaunawa tsakanin addini guda, tattaunawa ta cikin gida tsakanin addini guda masu mabambantan mazhabobi. Akwai Sunni, akwai Shi'a. A cikin Sunni din akwai ɗariƙa, ɗariƙoƙin ma akwai kaza da kaza, a kuma izalar ma akwai izala. Haka ne ko ba haka ba? To dan Allah, tsakani da Allah, halin da muke ciki da ake kashe mu ya kai da ɗan izala da ɗan salaf da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan wane ne, in dai Allah suke wa kuma in mu suke yi don mu, ya kai su haɗu su zauna su yi mana tunanin menene zai magance mana kashe-kashe, ko bai kai ba? To me yasa ba sa yi? Abin da yasa shine kowa wai baya son wani yayi gaba. Kowa da an yi magana sai ya ce ai an gayyaci wani Kaduna, a an gayyaci wani Kano, ba a gayyace shi ba. Kai balle kuma a ce wai an gayyaci wani zuwa Germany. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tunda ba kai ba ne ya zama bala'i. Musulmai na zuwa Germany ko ba sa zuwa? Akwai musulmai a Germany ko babu? Akwai musulmai a America ko babu? Musulmai na zuwa America ko babu? To me laifi dan malami ya je taro America? Ina fata ana fahimta. To inter kuma, in an ce interfaith dialogue, to tattaunawa ta wajen addini ɗaya, wato ta addinai daban-daban. Akwai interreligious, su ina jin ma ba su san da shi ba. Kuma ma abin da ba sani ba shine gwamnatin Najeriya, saboda ta hango bala'in da ke cikin kyala addinai kar su dinga magana da junansu, sai ni in zo masallaci in ziga ku, shi wance ya je coci ya ziga wa'yancan, sai a haɗu a tsakiya. A ƙarshe kuma in aka tashi kuna dambe, in ana rigima da musulmi da kirista, za a kawo sojojin Najeriya. Su kuma wani addini ne nasu? Najeriya ce kawai za su kare, ba maganan addini suka zo ba. Da haka in ana kashe-kashe a Zamfara, sai a ɗau kwamanda wanda yake ba musulmi bai je Zamfara. Ko ba a ɗauka? Ana ɗaukan sojoji waɗanda ba musulmai ba, ko ba a ɗauka?
A ofishoshinku akwai Musulmi da Kirista ko babu? Wane ofis ne na Musulmi zalla? Wace kasuwa ce ta Musulmi zalla? Wane asibiti ne na Musulmi zalla? Wanne ne na Kirista zalla? Saboda haka kuna rayuwa wuri guda, kar ku yadda shaidanu su dinga amfani da addini suna kawo muku tashin hankali. Tashin hankalin nan ya ishe mu haka. Gwamnatin Najeriya ta sa a ƙarƙashin Sultan, His Eminence, Mai Alfarma Sarkin Musulmi, aka samar da NIREC, Nigeria Interreligious Council. Suna da office a Federal Secretariat. Sakatarensu babban fasto ne, shugaba babban sarkin musulmai. Don a haɗu a dinga me? Ba fa wai cewa aka yi don a haɗu a mayar da addini ɗaya ba. Zan gaya maka menene ake kira mayar da addinai da yawa su zama ɗaya nan gaba. Shi yasa na ce ma huɗubar series ce. Sannan idan muka duba, za mu ga cewa me ake kira dialogue. Menene in aka ce interfaith dialogue? Domin ba sa cewa dialogue ɗin ma kwata-kwata. Waɗanda suke so su kawo hargitsi sai su yi shiru su ce interfaith, wai aƙida ce mai zaman kanta. To me yasa aka cire dialogue ɗin? Ko dai jahilci ko ganganci, kowanne kuma masiba ce ga al'umma. Matukar za ka yi magana akan abin da baka san shi ba, matukar za ka sa son zuciya saboda wai wani yana ɗaukaka, wai saboda wani yana ci gaba, saboda haka ko da al'umma duk za su halaka, ba ruwanka. Abin da ake kira interfaith dialogue, don Allah in kana da Google ka yi searching ka gani abin da zan faɗa maka ɗin nan haka yake ko ba haka ba. Haɗin kai ne wajen a tattauna, tattaunawar kuma ta zama constructive, tsararriyar tattaunawa, ba wai ta son zuciya ba, ta ilimi. In za mu yi magana a kan kaza, to mu yi maganar kai da kake za ka yi magana, ka yi bincike, ka fahimci abin, ka zo ka gaya mana. Tsari ne wanda ake yin sa domin a tattauna mas'ala guda ɗaya. Duk abin da ake nema a yi a interfaith dialogue, mas'ala ɗaya ce guda ɗaya. Mecece wannan matsalar? Mutuntaka, humanity. Dole kafin addini ya mana amfani, sai idan mun yadda mu mutane ne tuko. Ina fata ana fahimta. Domin akwai wanda bai fahimci alaƙar addini da halittu ba ma, shi yasa sai ya je ya ɗauko maka raƙumi, wai raƙumi ya kwanta haka, ya ce wai raƙumi ya yi sujada. Is there anybody online to shout Allahu Akbar? An ce maka raƙumi na sallah ne? Ala gafarta mala. Ai suna su tasbihin ba ka ganewa. Kuma kai ba a ce ka damu da wannan ba. Mu mutane tukun, mutane. Ina fata ana fahimta. Mutane, mu mutane ne. Idan aka tambaye ka me mutum ne kam? Me mutum? Kaga definition ɗin mutum sai ya baka wahala in kai wasa. Amma a addinance abu na sauƙi sai ka ce halitta ce da Allah ya halitta. Akwai mai saɓani akan wannan? Akwai wanda bai yadda ɗan adam halittar Allah ba ce? Allah Tabaraka wa Ta'ala a wurare da yawa ya yi magana a kai. Ya ce, "Walaƙad khalaqnakum, thumma sawwarnakum, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adama." Haƙiƙa mun halicce ku. Sai malamai suka ce ana nufin farkon halittar. Farkonta shine Allah ya halicce mu daga ƙasa. Sannan muka suranta ku, sannan muka ce wa mala'iku su wa ɗan adam sujada don a nuna darajar ɗan adam. Abu na biyu da za a tattauna ya kamata a fahimta shine mu gane cewa mu ‘yan adam Da zangar kasancewar mu 'yan adam kawai, to muna da daraja. Da zangar kasancewar ka ɗan adam, ba sai kana jin yare na ba, ba sai gidanmu ɗaya da kai ba, ba sai ka fahimci abin da na fahimta ba, ba sai ka yi imani irin nawa ba. A'a, ɗan adam, kasancewar ka ɗan adam ya baka wata daraja ta musamman. Amma ya kamata ka gane daraja a cikin halittar ɗan adam ba iri ɗaya ba ce. Kar kuma ka ce, "A to shikenan, yanzu ni da na fi ka aƙida ma yanzu." A'a, je ka kafi na aƙidar, amma dai ina da daraja a matsayina nawa? Na ɗan adam. A wannan darajar to babu wani wanda ya fi wani. Dukkan mutane gaba ɗaya, Allah ya ce, "Walaƙad karramna me bani Adama." A wannan darajar kowa yana da ita, amma shi Allahn kuma sai ya fifita wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Kaga fifiko ne wannan na daban, ba na ƙasa ba. Minimal honor duk ɗan adam yana da ita. Maximum ɗin kuma to sai a tafi. To wannan ita ce abu, shine abin da ake ƙoƙarin yi a interfaith, a tattauna cewa mu gane mutuncin junanmu, kar mu kai ga kashe junanmu, kuma mu fuskanci matsalolinmu manya waɗanda ba su da addini, kamar talauci yana da addini? Malaria tana da addini? To yaya za a ce ba mu yi asibiti mun ware ba? In ka je National Hospital, akwai kowa a ciki ko babu? Akwai kowa ko babu? Yanzu dan Allah, idan ka je da malaria kana zazzaɓi, za ka tambayi wanda ya zo maka allura ka ce, "Me addinin ka tuku?" Da ya kamata ka tambaya, ka tambayi addinin wanda ya zo maka allura, kuma ka tambayi aƙidar wanda ya ƙera allurar, kuma ka tuhumi imanin wanda ya yi maganin da za a sa a cikin allurar, sannan ka tambayi imanin wanda ya yi ginin. Sannan sai in an gaya maka duk musulmai ne suka yi, sai ka shiga. Idan ba ka yi haka ba, to in ka fito yanzu bayan ka gama samun magani daga wajen wanda ba musulmi ba, sai ka ga liman yana gaisawa da wanda ba musulmi ba, sai ka ce, "Dan me?" Kaga ashe akwai nau'i na, yes, akwai nau'i na rashin tunani tattare da kai. Ba zan ce hauka ba, ka ce na zage ka. Dole ne mu gane cewa muna buƙatan juna tunda Allah ya halicce mu a wuri ɗaya. Allah ya halicce mu a Najeriya tare. Ko ƙuri'a ka zo jefawa, dole sai ka jefa wannan abin a bisa wannan ƙa'ida, wannan ƙuri'ar da ka jefa. Mu koma zaɓen da muka yi last, mafi kusa. Ba mun zaɓi shugaban ƙasa ba? Lokacin da muka je jefa ƙuri'ar, shi kaɗai muka zaɓa? Ban ji ba. Tare da wa muka zaɓe shi? Ban ji ba. Mataimakin shi, me addinin shi? Ba ƙaramin Kirista ba. Fasto ne wanda yake da coci 5,000 a ƙasan shi. Kuma muka zaɓe shi, muka kawo shi gwamnati. Kuma ba yanda za a yi mu ce zaɓen nashi ba zai, dole ne sai an cire shi an kawo musulmi, ba zai yiwu ba. Ƙasar mu ɗaya, masallacin nan 'yan majalisa ne suka gina shi. Ana cire kuɗin musulmai a majalisar farko. Akwai wani sanata daga Gombe, sunan shi da kaji kaji musulmi, ashe ikon Allah Kirista ne. Sai da aka yi watanni ana cire kuɗinsa, sai aka gane cewa ba musulmi ba ne. Sai aka gaya masa, "To, ana cire maka kuɗi na masallaci fa, yaya?" Sai ya ce, "A to, ba gidan Allah ba ne?" Ranan da aka fara kira na masallacin nan in zo in ga masallaci za a bani limanci, lokacin Senate President na wannan lokacin ba musulmi ba ne, ina tsammanin sunan shi Ken Nnamani ya zo ya ga masallacin. A nan ƙofar masallacin muka haɗu da shi, na zo, shi kuma ya zo ya ga masallacin saboda ya signing approval na cewa a ci gaba da ɗiban kuɗin 'yan majalisa. To yaya za mu yi mu raba? Ba mu iya raba majalisa ba, mu zo mu raba tunanin al'umma. In zo masallaci in kawo karantarwar da za ta tada hankalinka, ka ji cewa in ka ga wanda ba musulmi ba ya kamata ka buge shi. Kuma sai kana fita kan hanya za ka shiga mota, in ka tare taxi sai ka ga mai taxi ɗin nan wane ne, yanzu za ka buge shi? Laifin me ya maka? In muka kai 'ya'yanmu makaranta, malaman makaranta a jami'a dukkansu musulmai ne. Ɗanka zai je tun yana firamare yana cewa wani uncle, yana cewa wata aunty. Wannan Allah ne ya ƙaddara mana, to sai mu yi abin da ba zai ƙona mana ƙasa ba, ta hanyar mu tattauna abin da yake zai kawo zamantakewa, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mutunta mu duka. A ƙarƙashin me za mu tattauna? Shine a ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Mu Allah ya taimake mu, ya ba mu umarni cewa mu yi taimakayya akan bin Allah. Duk abin da yake bin Allah ne, idan wanda ba musulmi ba ya zo yi, za mu taya shi. Wanda ba musulmi ba sai ya zo unguwarku ya kira aikin gayya, za a yashe kwata. Idan kuka yi shi kenan, yanzu kun zama Kiristoci? Ban ji ba. A kun gyara kwatar unguwarku. Duk abin da yake zamantakewa ce za a iya yi. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Zunubi shine ba za mu aikata tare da su ba. In an zo taro tsakanin, ka je ofis ɗin NIREC, yana nan a Federal Secretariat, yanda ake ba wa ma'aikacin gwamnati ofis, haka aka ba wa NIREC ofis a Federal Secretariat. Abubuwan da ake tattaunawa kenan: ya za a yi kar Jos ta kama wuta a kashe musulmi da Kirista? Ya za a yi kar a kashe musulmi da Kirista a Kaduna? Ya za a yi a zauna lafiya? Waɗanda ba sa son a zauna lafiya, za ka ji sun fito suna ta sukan tattaunawa tsakanin addinai. To yau mun san cewa Allah ya ba mu wannan. Yanzu abu na gaba da za mu tattauna idan mun zo, yaya daraja ɗan adam yake a mahangar Alƙur'ani da Sunna. Ba za mu tsayar da huɗuban nan ba har sai mun kai ga karanta wani littafi guda ɗaya wanda gwamnatin Saudiya, lokacin da rigimar Usama bin Laden ta taso, suka tara malamai aka yi bincike akan at-ta'amulu ma'a ghairil muslimina fi sunnatin nabawiyya, yanda ake zamantakewa da waɗanda ba musulmai ba a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai mun shiga wannan littafin za mu tsayar da huɗubar. Yanzu topic ɗinmu na gaba shine me? Shine yaya ake mutunta ɗan adam a bisa fahimtar Alƙur'ani da Sunna. Muna fata Allah ya muku albarka. Kuma wannan shine abin da za mu iya ba wa Najeriya, sadaukar da za mu iya wa Najeriya don ta zauna lafiya. Kuma muna gaya wa shugabannin ƙasar Najeriya, matuƙar suna so ƙasar nan ta zauna lafiya, to wallahi sai sun dawo sun haɗa addinan nan guri guda, a daina kiran fasto daban a yi gulma da shi, an jima kuma a kira liman. Duk lokacin da za a tattauna matsalar ƙasa, a kira liman da fasto su faɗi ra'ayinsu a idon juna, ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani wani. Kuma 'yan siyasa su daina amfani da addini wajen cin zaɓe, su dawo kawai a yi maganar quality. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci Najeriya. Allah, duk wanda baya son Najeriya ta zauna lafiya, Allah ka mana maganin shi. Allah, duk mai kawo kashe-kashe a ƙasar nan, Allah ka mana maganin shi. Allah, duk wanda yake cikin gwamnati yake da kishin Najeriya, Yake da kishin talaka, yake so a daina kashe mutane, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake cikin gwamnati ko wajen gwamnati yake kashe mutane, ko yake so a kashe mutane, ko yake goyon bayan kashe mutane, ko yake taimakawa kashe mutane, ko yake da tunanin kashe mutane, ko yake da tunanin kawo bala'i a cikin mutane, Allah ya Ubangiji ka mana magani. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، من اليوم فصاعدا إن شاء الله سنحاول وجود مسلسل خطبة. هذه الخطب من اليوم ستكون عن الحوار بين المسلمين وغير المسلمين. لكننا إذا أردنا أن نفهم هذا الموضوع لا بد وأن نفهم أولا أن هناك، أو ينبغي بل يجب أن يكون هناك حوار الداخلي وحوار الخارجي. الحوار الداخلي هو الحوار بين المسلمين الذين اختلفوا في مذهب من المذاهب أو عقيدة من العقائد كما يقولون، لأن الحالة يقتضي وجود ذلك. انظروا إلى ما يكون في زنفرة، في كادونا، في بلاتو، في بنوي، في نايجا، في شمال نيجيريا، في بورنو، في كل الأماكن. ألا يجب على العلماء أن يجلسوا ويتحدثوا عن هذه الأمور، كيف نتخلص منها؟ ثم إننا بعد ذلك نريد أن نواجه غير المسلمين فنتحدث، فنتحاور ونتشاور عن بلادنا. ولا يكون ذلك إلا إذا رضينا أنهم خلق من خلق الله، كلنا خلق الله. الله سبحانه وتعالى قد بين ذلك في كتابه: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. فما دام أننا خلقنا جميعا، أنت خلق الله وأنا خلق الله، جيد، لنا فضل، وهذا الفضل على السواء، وهذا الفضل قد بينه الله سبحانه وتعالى بأنه كرم بني الإنسان: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن فضلنا تفضيلا. وهذا الحوار لا بد أن يكون معينا محددا، أعني أن هناك ما شاركناه بيننا. نعم، اختلفنا في الأديان، لكننا اتفقنا في كوننا بني الإنسان، ولنا حاجات في الحياة، فهذه الحاجات هي التي لا بد أن نتحدث عنها. مثلا الأمن والسلام، مشكلتنا نحن ومشكلتهم، فلماذا لا نتحدث، لا نجلس معا ونتحدث؟ فلماذا؟
لأن بعضنا يريد استغلال هذا وبعضنا يريد استغلال هذا، مع أن الله أمرنا بأن نتعاون بكل من يتعاون على البر والتقوى، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to start a series of sermons on the issue of interfaith dialogue. This is very important at this point in time because people are dying. This is no more a news in Nigeria. And one of the reasons, or one of the root cause that is inflaming the fire is lack of tolerance, lack of religious tolerance. Intolerance is one of the main reasons. But how can we stop that intolerance? How can we unite and pursue the common goal of human being? That is why we need interfaith. But before we need interfaith, we first of all need intrafaith. Intrafaith dialogue. The Muslims, whether Sunni and Shi'i, should come together and discuss the issue of security. How can we help in promoting security? And from there, we can now move to interfaith. But the issue is that someone over there who don't have what to say, if the Christian and Muslims should come together, will say, "No, this is a new creed." We are going to discuss the difference between interfaith and alternative religion. But now we are telling you that there is interfaith, there is interreligion. Interfaith dialogue is seen by many scholars as a dialogue between people of the Abrahamic religion, and interreligious, people outside Abrahamic religion. We are going to discuss what Abrahamic religion stands for. But now, I want to tell you that if we want to go for dialogue, it must be a cooperative and constructive discussion between people of various cultures and religion. What will help us in doing that is recognition. We have to recognize ourselves as creatures created by the Almighty. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ." This is an indicator that all of us are humans and we are created by the Almighty. And as such, we deserve some honor because we are created by the Most Honorable. And to add to that, I have a verse from the Quran saying that, "وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ." Indeed, we have honored human beings. If Allah honor me, who are you to dishonor me? We are all humans. We have honor. We deserve honor. And that is why if we want to promote peace and unity in Nigeria, we must start by promoting interfaith dialogue.
And we have to understand that Allah subhanahu wa ta'ala has planned for us as people. That is why He created us different languages and different faiths. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to help Nigeria and rescue her peace. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us aright. Qumu ila salatikum.